Uwar gidan babban sakatare mai zaman kansa na gwamnan jihar Katsina, Hajiya Ramatu Aliyu Turaji, ta gudanar da walimar taya murna ga mai gidan nata a garin Turaji da ke cikin ƙaramar hukumar Rimi. Da take gabatar da jawabi, babbar baƙuwa a wurin, matar gwamnan jihar Katsina, Hajiya Zulaihat Dikko Umar Radda, ta bayyana cewa.
To, alhamdulillahi, mutanen da suka zo wannan taro namu nan na mata da na maza da suke yi, Ubangiji Allah ya mai da kowa lafiya. Allah ya sa yadda aka fara lafiya a gama lafiya. Kuma zan yi amfani da wannan dama in ƙara miƙa godiyata ga al'ummar jihar Katsina baki ɗaya, yadda suka fito suka ba mu goyon baya har Allah ya ci da mu ga nasara. Bi isnillahi rabbi ba za su yi da sun sani ba. Mun yi addu'a idan alkhairi ne Allah ya bamu, Allah ya bamu. Jama'a sun yi addu'a idan alkhairi ne Allah ya bamu, kuma Allah ya bamu. So bi iznillahi rabbi za mu iyakacin bakin ƙoƙarinmu mu sauke nauyin da Allah ya ɗaura mana. Mutanen nan da aka zaɓa da mai gidana da mutanen shi mutane ne masu tsoron Allah, wanda tsoron Allah shi zai sa su kamanta gaskiya da amana. Kira da nake ƙara yi ga al'umma, don Allah su sanya mu a addu'a da mai gidana da sauran muƙarraban shi. Idan mutum shi azaji ne, shugaba shi ma mutum ne kamar yadda sauran mutane suke. In an ga an yi ba daidai ba, don Allah a yi mana addu'an shiriya, ba a yi ɓatanci ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'an mabiya ga shugabanninsu yana taɓa su. In an yi musu addu'ar shiriya, Allah zai shiryar da su, kowa ya amfana ta ƙarƙashinsu. In an musu akasin haka, to akasin hakan zai faru. So dan Allah al'ummar jihar Katsina, yanda kuka fito kuka ba mu goyon baya 100%, muna roƙon ku ku yi mana addu'o'in shiriya, ku yi mana addu'a Ubangiji Allah ya mana jagoranci, ya ba mu ikon sauke wannan nauyi da ya ɗaura mana.
Ita ma da take gabatar da jawabi, matar babban sakataren, Hajiya Ramatu Aliyu Turaji, ta bayyana cewa.
To, alhamdulillahi, wannan taro na ji daɗinsa ƙwarai da gaske. Jama'a sun nuna mana soyayya ƙwarai da gaske. Kuma shi ta wannan kujera da aka ba mai gidana, ni dai a gaskiya na san yayi deserving kujeran ne, kuma ba ma sai na faɗa ba. Kowane jama'a, kowa wanda ya san Honorable Abdullahi Turaji ya san yadda aka tafi da shi cikin tun daga siyasa ta farko da ta masarar da ta wuce da kuma wannan, ya san da cewa gaskiya Honorable Abdullahi Turaji ya yi deserving wannan kujera ta PPS. Mutum ne mai nagarta, kuma ya san abin da ya dace a duk wani aiki da zai yi. Ya san yadda baya yin aiki sai yadda doka ta zayyana, wato yana bin principles, kowane irin doka ta ƙasa ita yake bi. Da kuma shi kansa wannan sabon gwamna namu, Malam Umar Dikko Raɗa, wallahi ya san makamar aiki, sai ya sa ma kaga ya tafi da shi ɗin ƙwarai. Ita kanta uwar gidan Malam Umar Dikko Raɗa, wato Hajiya Zaliha Dikko Raɗa, First Lady of Katsina State, ita kanta ba ta da wani buri in banda ci gaban matan Katsina. To saboda haka insha Allah na san muna tare da ita, na san matan Katsina ba za su yi regretting ba.
Taron ya samu halartar mata, 'yan uwa da abokan arziki da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Crew.